Thomas Sankara, shugaban Afirka da ya rayu talaka kuma ya mutu a talaka. Assalamu alaikum masu kallon State TV Hausa. A yau za mu yi bayani dalla-dalla game da wani fitaccen shugaban Afirka wanda har a yanzu ake tunawa da shi a matsayin gwarzon nahiyar Afirka. Wannan mutum shine Thomas Sankara, shugaban ƙasar Burkina Faso, wanda ya yi mulki daga shekarar 1983 zuwa 1987. Duk da cewa ya yi mulki na tsawon shekaru 4 kacal, tasirinsa ya kasance mai girma har a yanzu, domin har a yanzu ana maganarsa a ko'ina cikin Afirka. Haihuwarsa da rayuwarsa za mu ba ku labarin cikakke a yanzu. An haifi Thomas Sankara a ranar 21 ga watan Disamba 1949 a garin Yako da ke Burkina Faso. Tun yana yaro ya kasance mai son karatu da hidimar ƙasa. Daga baya ya shiga fili saboda ra'ayoyinsa na kare talakawa da kuma adawa da cin hanci da rashawa. Ya yi aiki a gwamnati, amma daga baya ya yi murabus, yana sukar shugabanni saboda tauye 'yancin jama'a. Wannan ya sa ya zama abin ƙauna ga matasa da talakawa. A ranar 987 an kashe Thomas Sankara a wani juyin mulki da tsohon abokinsa Blaise Compaoré ya jagoranta. Mutuwarsa ta girgiza Burkina Faso da ma Afirka baki ɗaya. Dubban mutane sun yi kuka saboda.